أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله wannan rana ta 3 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wanda ya daidai da 3 ga watan March 2025, a tafsir da muke gabatarwa a wannan masallaci na Sheikh Jafar Mahmud Adam da ke Shari'ar Turba, muna nan cikin Suratun Nisa. Za kuma mu tashi a aya ta 22, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف، إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم، وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف، إن الله كان غفورا رحيما. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم، كتاب الله عليكم، وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين، فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة، ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة، إن الله كان عليما حكيما.
Na a cikin waɗannan ayoyin masu girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya zayyana mana matan da suke muharramai, haramun ne mutum ya aure su a shari'a ta musulunci sakamakon nasaba da ke tsakaninsa da su, da kuma waɗanda suke muharramat a sakamakon shayarwa, da kuma waɗanda suke muharramat sakamakon suruktaka, da kuma waɗanda suke muharramat sakamakon an auri ƙanwa ko an auriya, to kada a haɗa. Sannan kuma da kuma waɗanda suke halal na daga mata wanda za a iya aura. To Allah ta'ala sai ya fara da faɗinsa a aya ta 22: wala tankihu, ku muminai kar ku auri ma nakaha aba'ukum, abin da iyayenku suka aura, minan nisa'i, na daga mata. Wannan tana fa'idantar da haramcin auren matar uba. Duk matar da mahaifi ya aura, to ɗa ga wannan mahaifin ba zai iya auren wannan matar ba, haramun ne. Wannan kuma bayan uba, wa in ala, ko da ya yi sama.
Ko da mahaifin mahaifi ma wacce ya aura ba za ka aure ta ba. Ko da mahaifin mahaifin mahaifi ko yayi sama ma duka ba za ka aura ba. Kaga kenan sai mu ce ta tattaro mahaifi da kaka da kakan mahaifi da kakan kaka da kakan kakan kaka har sama duka, abinda duk suka aura ba za ka aure su ba. Illa ma qad salafa, sai dai abinda ya shuɗe ya gabata ya wuce, wanda aka yi shi lokacin jahiliya kafin lokacin zuwan musulunci, shine illa ma qad salaf, sai abin da ya wuce wannan an yi afuwa, tunda an yi shi ne kafin zuwan shari'a ta musulunci. Amma bayan zuwan shari'a ta musulunci wannan ɗin ya zama haramu kuma a ci gaba da yi. To wannan auren da Allah ta'ala ya haramta na cewar ɗa ya auri matar da mahaifinsa ko kakansa da abin da ya yi sama ya aura, innahu hakika shi wannan zamirin nahu yana komawa kan wannan auren da aka haramta. Kana fahishatan, ya kasance alfasha. Alfasha shine amran qabihan, wani lamari wanda yake abin ki, shine alfasha. Sannan yana girmama, yana munana, munin wannan abu. Wa maktan, sannan kuma abin ki ne, ay mamqutan, abin ki ne a gurin Allah ta'ala, sannan abin ki ne a gurin duk wanda yake da hankali lafiyayye. A ce ɗa ya auri matar babansa, ɗa ya auri matar da babansa ya aura, ko kuma jika ya auri matar da kakansa ya aura, ko kuma ɗan jika ya auri matar da kakan babansa ya aura. Wannan abu ne mai muni. Wannan abin ya zama abin ƙi a ce ɗa ya auri matar babansa, ko kuma baba ya auri matar da ɗansa ya aura, tare kuma da an ce ɗan yawa mahaifin biyayya. Wasa a sabila, sannan kuma hakan auren da Allah ta'ala ya haramta a cikin wannan ayar, sa'a sabila, ya munana a matsayin hanyar kamawa, ya munana a matsayin hanya wacce za a kama. La'anna hada min awaidil jahiliya, saboda hakan yana daga al'adu na jahiliya, allati ja'a al-islam, waɗanda musulunci ya zo bitanazzuhi anha, da tsaftata da tsarkaka da nisanta daga wayannan al'adun munana, wal bara'ati minha, da kuma yin hannun riga da wayannan al'adodin nasu munana. To bayan wannan aya wata Allah ta'ala ya fara faɗa mana haramcin ɗa ya auri matar da mahaifinsa ya aura. Kaga wannan haramcin suruktaka ya zo ne sakamakon suruktaka. Sannan kuma malamai sun tafi akan cewa mujarradul aqdi, ɗaura auren kawai ba tare da tarewa ba, ba tare da sakin labule ba, yana tabbatar da wancan haramcin na ɗaya auri matar da babansa ya aura. In aka ɗaura auren kawai ko bai tare da ita ba ma, mujarradul aqdi kawai yana haramta masa wannan. To sannan sai Allah ta'ala kuma ya ci gaba da bamu bayani, ya ci gaba da bamu hukunce-hukunce dangane da waɗansu mata waɗanda suka haramta su kuma sakamakon nasaba, ba sakamakon suruktaka ba, wanda zai ƙara dawowa ta suruktaka ɗin. Daga ciki waɗanda suka haramta sakamakon nasaba, a aya ta 23 zuwa ta 24, Allah ta'ala yake cewa hurrimat alaikum, an haramta muku ku muminai, ummahatukum, iyayenku mata. Mutum haram ne ya auri babarsa, A musulunci an haramta. To wannan babar tasa ita ma lamarin wa in ala, ko yayi sama, yadda ba zai auri babarsa ba, haka nan ba zai auri babar babarsa ba, haka nan ba zai auri babar babar babarsa ba, haka nan dai abin yayi ta sama, ba zai auri wa'annan ba. Su ma wa'annan a matsayin babarsa suke. Hukuncin babarsa a gurinsa shine hukuncin waɗannan iyayen nata, ma'ana kakarsa, babar kakarsa, kakar kakarsa, babar kakar kakarsa, haka in yi sama ba zai aure su ba. Wa banatuku, sannan kuma da 'ya'yanku, haramun ne mutum ya auri 'yarsa. Ita ma wannan 'yar tasa, wa in nazala, ko an yi ƙasa, ba zai auri 'yarsa ba, ba zai auri 'yar 'yarsa ba, jikarsa kenan, ita ma hukuncin 'yarsa ce da ita. Ba zai auri jikar 'yarsa ba, kaga 'yar 'yar 'yarsa. Ba zai auri jikar jikarsa ba, ba zai auri jikar jikar, ya ta yin kasa, duk ba zai auri wa'annan ba. Kaga kenan da 'yarsa da tsatsan da ya biyo zurriyar 'yarsa duk ba zai aura ba, da 'yarsa da zurriyarta da Allah ta'ala ya ce ummahatukum, babarsa da abin da ya sama da ita, babatta, babatta, babatta. Wa banatukum, da 'ya'yanku mata, da su da abin da ya yi ƙasa na zurriyarsu da suka fito daga tsatsansu, duk ba za ka auri wa'annan ba. Wa akhawatukum, sannan akhawat, ‘yan uwa mata. Wannan ‘yan uwa mata ɗin, Allah ta'ala ya haramta wa muminai auren ‘yan uwansu mata waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko waɗanda suke uba ɗaya uwa kowa da tasa, ko waɗanda suke uwa ɗaya uba kowa da tasa da nasa. Wayannan duka ‘yan uwa ne wanda Allah ta'ala ya haramta wa muminai su aura. Wa ammatukum, to haka nan a amma, ammat jam'u ne na amma, ita ce ‘yar uwar mahaifi. Haramun ne mutum ya auri ‘yar uwar mahaifinsa, wacce take ‘yar uwar mahaifinka, ko yarsa ko ƙanwarsa, waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifin, ko suke uba ɗaya uwa kowa da tasa da mahaifinka, ko suke uwa ɗaya da mahaifinka uba kowa da nasa, ba za ka aure su ba. Ba kawai ya taƙaita akan ‘yar uwar mahaifi wacce ake uwa ɗaya uba ɗaya ba, har ƙanwar babanka ko yar babanka wanda uba suka haɗa da babanka, haramun ne ka aure ta. Haka ƙanwar babanka ko yar babanka wanda uwa ɗaya suka haɗa da babanka, haramun ne ka aure ta. Haka nan wacce suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko ya ko ƙanwa na mahaifi, shine ammat. Sannan wa khalatukum, sai kuma abin da ya shafi ‘yan uwan uwa, ‘yan uwan mahaifiya. Su ma wannan ‘yan uwan mahaifiya ɗin, ko da uwa ɗaya uba ɗaya suke da mahaifiyarka, ƙanwar babarka, yar babarka, kaga wannan kaman kenan a gwaggwanka kenan, gwaggwanninka ko kuma yakumbanninka, yakumbo, yakumbo. Ita waccan ta ɓangaren mahaifi ita ce gwaggo a ƙasar Hausa. To gwaggwanninka waɗanda suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarka, ko wacce take ga ta ƙanwar babarka ce amma babansu ɗaya da babarka, ko ƙanwar babarka ce mahaifiyarsu ɗaya da babarka, haramun ne. Shine khalat, jam'u khala. Sannan wa banatul akh, da kuma ‘ya'ya mata na ɗan uwanka, ɗan uwanka ƙaninka ko wanka, ‘ya'yansa mata ba za ka iya aurensu ba, haramun ne. Ko wanka ko ƙaninka in ya haifi ‘ya'ya mata, kai a matsayin kawunsu ba za ka iya aurensa ba. Wannan kuma ‘ya'yan ɗan uwa ɗin, ko da ɗan uwanka wanda babanku ɗaya ya haifi ‘ya'ya, ‘ya'yanka ne. Ko da ɗan uwanka wanda mahaifiyarku ɗaya amma baba kowa da nasa, ‘ya'yansa mata ‘ya'yanka ne, ba za ka aure su ba. Wa banatul ukhti, sannan ‘ya'ya mata na ‘yar uwarka mace, yarka ko ƙanwarka, ‘ya'yanta ‘ya'yanka ne, ba za ka aure su ba. Saboda haka wannan ‘yar uwar taka mace, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, aka haɗa, in ta haifi 'ya'ya mata, ba za ka iya auren wayannan 'ya'ya matan nata ba da abin da ya yi ƙasa ma. Haka wannan 'ya'yan nata mata da ba za ka aura ba, to ba za ka iya auren 'ya'yansu su ma ba, ba za ka iya auren 'ya'yan 'ya'yansu ba, ba za ka iya auren 'ya'yan 'ya'yan 'ya'yansu da duk abin da ya bi wannan layin. Haka 'ya'yan 'yan uwanka maza, wanka ko ƙaninka, ba za ka iya auren 'ya'yansa mata ba, ba za kuma ka iya auren 'ya'yan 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 duka abin da ya kasa ba za ka aura ba. Ma'ana yanda ɗan uwanka ba zai iya auren jikokinsa ba, to jikokinsa jikokinka ne, 'ya'yan jikokinsa 'ya'yan jikokinka ne. Haka wa in nazala, in yayi kasa gaba ɗaya. Sannan wayannan guda bakwan su malamai suka ambata a matsayin muharramai waɗanda suka haramta ga musulmi ya aura sakamakon nasaba. Su ne guda bakwai: mahaifiya da abin da ya sama, ‘ya'ya mata naka, ba za ka auri ‘ya'yanka ba da abin da ya yi ƙasa, jikoki kenan. ‘Yan uwanka mata, ko na uwa ɗaya uba ɗaya, ko shaƙiƙiya ko lu'abbiya ko lu'ummiya, uku kenan. Sai ammat, yayyen mahaifinka mata, ƙannan mahaifinka mata. Sai khalat, ‘yan uwan mahaifiyarka mata. Wa banatul akh, ‘ya'yan ɗan uwanka namiji, ɗan uwanka namiji ‘ya'yansa mata ba za ka aure su ba da abin da ya biyo tsatsansu. Wa banatul ukhti, sannan da ‘ya'yan ‘yar uwarka mace mata da abin da ya biyo tsatsansu. Kwaya bakwai kenan. Wannan sun haramta a aure su sakamakon nasaba. Almuharramatu, wa'anda aka haramta su wa'annan guda bakwan, bin nasbi, sakamakon nasaba, sababin nasaba. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da mana bayani: wa ummahatukum allati arda'anakum, sannan iyayenku mata wayanda suka shayar da ku. Kaga iyayenku ne amma ba na wilada ba, na raba'a. Wannan iyayen mata su ne waɗanda suka shayar da mutum, sannan kuma khamsu raba'at, ya sha ya ƙoshi sau biyar, sannan kuma suka shayar da shi bai wuce shekara 2 ba, daga sanda aka haife shi zuwa shekara 2, a nan tsakankanin tun daga ran haihuwarka zuwa shekara 2, wacce duk ta shayar da kai sau biyar ta zama mahaifiyarka. Amma mahaifiyarka ta shayarwa ba za ka aure ta. Shine wa ummahatukum allati arda'anakum, haramun ne. Yanda ba za ka auri mahaifiyarka wacce ta yi naƙudarka ta haife ka ba, haka ba za ka aure ta ba wacce ta shayar da kai daga ran haihuwarka zuwa shekara 2, kuma ta shayar da kai sau biyar, kuma arraba'atu min almaja'a, kuma ka sha shayarwar da ta kawar maka da yunwa. Sannan bayan wannan da ta zama a muharramarka ita mahaifiyar, sai wa akhawatukum min ar-raba'a, sannan ƴan uwanku mata na shayarwa. Ku kaga ita ma wannan ƴan uwanku ne mata, amma ba irin waccan akhawatukum da aka ambata a sama wacce nasaba ce ta haɗa ku, ta nasaba ce ta haɗa ka da su ba. Nasaba ko a ce da mahaifinka da mahaifiyarsu, mahaifa ɗaya, da uwa da uba naku ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, kaga ƴar uwarka ce wannan, uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai kuma ƴar uwarka uba ɗaya uwa kowa da tasa, akwai ƴar uwarka uwa ɗaya uba kowa da tasa. To wannan ita aka ambata da farko. Wannan kuma ƴar uwarka ce amma ta shayarwa, wata mace ce ta shayar da kai kuma ta shayar da ita, ko a'a wata mace ce ta shayar da kai kuma ta haifi wannan matar, kaga ta zama ƴar uwarka amma ta shayarwa. To kaga wannan muharramatu ne bin raba'a. Sannan bayan wannan sai wa ummahatu nisa'ikum. To kaga wannan suruktaka kuma yanzu iyaye mata na matan da kuke aura. Idan ka auri mace, Mahaifiyarta ta zama haram gare ka, ko da baka tare da ita ba, ba za ka auri mahaifiyar ba, a hukuncin mahaifiya ke. Amma idan muka juya kuma gaba kaɗan, in ka auri mahaifiya kuma sai ka tare da ita, an saki labule, kun haɗu, sannan ‘yarta ta haramta. Amma idan ‘yar ka aura baka tare ba da ita ‘yar, ka saki ‘yar, to mahaifiyar ma ta haramta, ko baka tare da ‘yar ba, mahaifiyar ta haramta. Amma idan ‘yar ce kuwa, idan uwar ce kuwa, sai ka tare da uwar, ‘yar ta haramta. To shine nan wa ummahatu nisaikum, da iyayen matanku na aure. Duk matar da ka taɓa aura, babarta ta haramta gare ka. Shine ummahatu nisaikum, iyayen matanku, surukanku kenan. Uwar matarka haramun ne ka aure ta, uwar matarka. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Kaga inda bayanin ya fito. Raba'ib jam'u ne na rabiba. Rabiba agola, saboda agalabin agola idan aka auri mahaifiyarta takan taho da ita gidan mijin da ta aura, sai zama ita wannan 'yar a gidan mijin ba 'yarsa ba ce, amma me? Amma agolansa ce, ya auri babarta ne ta taho da ita. To abin da yasa aka ce agola, agololinku, allati fi hujurikum, waɗanda suke ɗakunanku. To nan kada a fahimci cewa ashe da za ka auri mace ta taho tana da 'ya, ba ta taho da ita cikin ɗakinka ba, tana can wani guri, ko gidan babanta ko gidan wani ƙanin babanta na farkon, ba kai na biyun da babarta ta aura ba, sai ka ce ai za ka iya aurenta. Idan an ce me yasa, ka ce an ce allati fi hujurikum, agolanku sai wacce take cikin ɗakin ku, wacce aka taho da ita agolanci gidanka, ita ce ba za ka aura ba. A ba haka ba ne. Faɗin Allah ta'ala allati fi hujurikum, malamai sun yi bayani, saboda wannan kharaja makharajal ghalib, wannan ya fito ne a matsayin abin da ya fi afkuwa a galibi. Abin da ya fi afkuwa a galibi, mace in ta aure ta tafi da yarta, yarta yi agolanci, shi ya fi afkuwa. To shi yasa aka ce allati fi hujurikum, amma kada a ba da izina da wannan a matsayin wacce ba a taho da ita gidan ba ai za a iya aurenta, kamar an yi kaidi ne, dole sai wacce take ɗakin ka ce ba za ka iya aura ba. Ba haka ba ne. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, lafazin ya zo a matsayin ita rabiba za a iya kalwa da ita, za a iya keɓancewa da ita. Wacce kake auren babarta, in ta zo aka zo da ita gidanka, ba laifi ba ne kalwa a keɓance da ita, amma ba wai kusanta ba, keɓancewa. Shi yasa aka ce allati fi hujurukum, kamar an ba ku laisisi ne, a ɗakin ku suke, a gidan ku suke, kamar halaccin keɓewa da ita ne. Amma idan ba ita ba, wata macen daban wacce take ajnabiya, khalwa ma kawai haramun ne, khalwa kawai haramun ne, ko ba a taɓa ta ba, a keɓance da ita haramun ne. Tunda annabi ya ce la yakhluwanna ahadukum bin mar'atin illa ma'a dhi maharamin, kada ɗayan ku ya keɓe da wata mata ajnabiyya sai in tare da muharraminta. To kaga keɓewan ma kawai a wani guri wanda ba a ganin ku, wani guri wanda shaidan ne na uku, wani guri wanda wani abu zai iya faruwa, haramun ne. Amma idan rabiba ce, tunda an ce allati fi hujurikum, kamar da wannan halacci, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, wannan agololin na matan ku waɗanda kuka tare da su, shine nisa'ikum allati dakhaltum bihinna. Kaga kenan fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku riga kun tare da iyayen nasu ba, fala junaha alaikum, ba laifi ku auri wannan. To shine maganar da na faɗa. Ita mace wacce take da ‘ya, in aka auro ta, aka auro uwar, ta taho da ‘yar, ‘yar ba agola ba ce ba, to wannan ‘yar haramun ce ga kai da ka auri uwarta ka aure ta.
Amma fa idan ka riga ka me ka tare da uwar, ka san uwar ta san ka, kun haɗu kun saki labule, kaga an tare kenan. Amma fa in lam takunu dakaltum bihinna, idan kuma ba ku riga kun tare ba, auren kawai aka ɗaura, auren kawai aka ɗaura, ta iya yiwuwa tun kafin ta zo gidanka ku tare aka rabu. To ka iya kuma bayan ka rabu da uwar sai ka koma ka ce kana son yar, a kuma ɗaura, kuma ya halatta. Shine fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, babu wani laifi. Amma fa idan ka auri ya, wannan matar kuma da yarta ka aura, ko ba ku tare ba da yar, aka samu matsala ka saki yar, to fa ba za ka kuma koma ka ce za ka auruwa ba uwar. Saboda idan aka duba an saki ya a auro kuma uwa, uwa tana da alfarma. Kaga kenan idan uwa ce mujarradul aqadi, in dai ka kulla da yarta, an kulla maka aure da yarta, to ko baka tare da yar ba, ba ka auri uwar ba. Amma uwar kuma ga hukuncin da muka samu a cikin Alkur'ani. To sannan wannan idan muka duba za mu ga duk sirtaka ne. Wa halailu abna'ikum, alhalailu jam'u ne na alhalila, matar ɗanka, da kuma hala'il mataikun abna'ikum, mataikun ‘ya'yanku. Saboda haka muminai Allah ya haramta musu auren matannin ‘ya'yansu. Idan ɗanka ya auri mace, mujarradul aqd kawai, in dai ɗanka ya aura ko bata tare ba, in ya saka, to kai ko da mata sun kare a duniya, sai wannan da wacce ɗanka ya taɓa aura ya saka, babu kai a lissafi, muharramaka ce, ba za ka aura ba tunda ɗanka ya taɓa aurenta. Shine wa halailu abna'ikum, da mataikun da ‘ya'yanku suka aura, alladina min aslabikum, ‘ya'yan da suke na tsatsanku, ɗanka na tsatso ya auro mace, to ta haramta gare ka kai ko da bai tare da ita ba. Kaga can kuma baya su ma ‘ya'yan an ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, su ma ‘ya'ya kassa aure abin da iyayensu suka aura, minan nisa, na daga mata. Kaga yanzu an hana ‘ya'ya auren matannin iyayensu, haka nan an hana iyaye auren matannin ‘ya'yansu. Wannan ba suruktaka ba ce ba? Wannan almuharramat ne bil musahara, wancan kuma almuharramat ne bin nasab, wancan kuma na biyun da muka faɗa almuharramat ne bin raba'a. To sannan Allah ta'ala ya ce wa an tajma'u bainal ukhtayn. To wannan halailu abnaikum, kafin mu ƙara wa an tajma'u bainal ukhtayn, kamar yadda ɗanka in ya auri mace, kai baban ba za ka aura ba, haka ɗan ɗanka, haka ɗan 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 ɗanka, haka ya ta ƙasa. Jikan kama in ya auri mace ba za ka aure ta ba, saboda ai matar ɗanka ce, saboda jikanka ɗanka ne. Haka nan jikan ɗanka, ba jikanka ba kai ɗanka, jikan ɗanka in ya auri mace ba za ka aura ba. Haka jikan jikanka in ya auri mace ba za ka aura ba. Haka ai ta yin ƙasa, ba za ka aura ba. Wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Haka nan Allah ta'ala ya haramta muku ku mu'minai ku haɗa tsakanin al-ukhtayn, ƴan uwa ƙwaya biyu. An haramta haɗa ƴan uwa guda biyu, ka auriya ka auro ƙanwa. Wannan kuma ukhtayn ɗin ko uwa ɗaya uba ɗaya, wayannan ƴan uwan ba za ka iya auro ya ba, sai kuma ka auro ƙanwarta wacce suke uba ɗaya, ko ka auro ƙanwarta wacce suke uwa ɗaya, balantana kuma ƙanwarta wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya, ba za ka aura ba. Ko ka auriya ka auro ƙanwa, ko ka auri ƙanwa ka auro ya, ka haɗa su a tare, ba za ka iya ba. Wannan abin da kuma aka hana akwai almuharramatu bil jam'i. Yanzu kuma abin da muka shiga kenan, almuharramat bil jam'i, ta hanyar haɗawa. Amma fa idan ka auriya ta fita bil mufaraqa ko ta mutu, za ka iya auro kanwa, ba haɗa su kai ba, sai da ɗaya ta fita ta hanyar mutuwa Ko ɗaya ta fita ta hanyar saki, ka shigo da ɗayar, yayi, amma ka haɗa a tare ne. Sannan idan ka saka kuma, ka saki kanwa, ba kana saki za ka iya auro yabba, dole sai kanwar ta gama idda, dole ne. Saboda idan ba ta gama idda ba ka auro ya, ka haɗa su. Allahumma sai dai idan auren saki uku ne sakin. Idan saki uku ne, kaga dama babu ne, ba raja'a, ba kome a cikinsa. To mutum zai iya ya saki kanwa saki ɗaya ko saki biyu, kaga duk wannan raja'i ne. Ya ƙyale ta ta gama iddar ta tsaf, in ta gama idda sai ya auro yatta, ko ya saki ya saki ɗaya, saki biyu, in ta gama idda ya auro kanwarta, ko kuma kanwa ta mutu ko ya ta mutu ya auro ya, ko kanwa ta ko ya ta mutu ya auro kanwa, duk zai iya. To haka idan kuma saki uku ne, tunda ba raja'i ba ne, ya saki kanwa ko ya saki ya saki uku, zai iya auro yar uwarta. Wannan Allah ta'ala ya haramta haɗa su, illa ma qad salaf, shi ma sai dai abin da ya gabata a lokacin jahiliya, wannan ya zama afallahu amma salafa. Allah ya yi afuwa dangane da abin da ya gabata, ya riga ya afku a lokacin jahiliya kafin zuwan hukunce-hukuncen shari'ar musulunci ta hanyar saukar da wahayi ga manzon Allah. Kafin zuwan wannan, abin da ya gabata a da shine illa ma kada salaf. To wannan kaga su ma al-muharramatu ne bil jam'i ga nassi na alqur'ani. To kafin mu dan bisa kaɗan, akwai al-muharramatu shi ma bil jam'i da nassi na sunnar Manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a sunna ya hana aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha wa bainal mar'ati wa ammatiha, har ya ce innakum in tafa'alu qata'tum arhamakum, in kuka aikata haka zumuncin ku zai yanki. Abinda kuma sunna ta hana na haɗawa, kar ka auri mace ka haɗa ta kuma da ƙanwar babarta ko yar babarta su yi kishi tare a ƙarƙashinka. Kar ka auri mace ka haɗa ta da ƙanwar babanta ko yar babanta su yi kishi a ƙarƙashinka. Annabi ya hana. Nassin Qur'ani ya hana wa an tajma'u bainal ukhtayn, aljam'u bainal ukhtayn. Nassin sunna ya hada aljam'u bainal mar'ati wa khalatiha wa bainal mar'ati wa ammatiha. Innakum in fa'altum qata'tum arhamakum. An yi ta'lil, hikima cikin wannan hanawar, in kuka yi hakan zai raba zumunci. To kaga kenan shi ma halal ne idan aka auri mace aka sake ta ko ta mutu, za a iya auro kanwar babarta, tunda me kawai aka hana? Haɗawa aka hana. An aka auri mace aka sake ta ko ta mutu, za a iya auro kanwar babanta ko yar babanta, za a iya auro kanwar babarta ko yar babarta, tunda haramcin haɗawa ne kawai. Kaga wannan haramcin yakan gushe idan me? Idan haɗaka ta gushe. Ana samun irtifa'ul hukumu birtifa'i almani'i. In an sami irtifa'ul mani'i, abin da ya hana, shikenan hukunci ya zo na halal. Me almani'u din? Aljam'u. Mata zalal jam'u, duk sanda jam'u din ya gushe, shikenan kuma sabatal hukum. Wannan hukuncin, wannan hukunci ne wajibi? A'a. Mandubi? A'a. Menene hukuncin? Almubah, halacci sai ya zo a daidai wannan lokacin. To wannan yar uwar ma da aka hana ta babanka, yar uwar babanta ko babarta da aka hana, ko da yar uwar baban nata ba shaƙiƙiya ba ce, uba suka haɗa da babanta ko uwa suka haɗa da babanta, ba za ka haɗa su ba. Yar uwar babarta, ko da uwa suka haɗa ɗaya da babarta ko uba suka haɗa da babarta, ba za ka haɗa su ba. To kuma idan ka juya abin, da a ce maza ne, ai ba za su yi aure ba. Haka ne? Idan ka juya, da maza ne ba za su yi aure ba. Da a ce wannan ‘yar uwar babarta namiji ce, ita kuma wannan yarinyar da ka aure ta wacce take ya ga wannan mace ce, wannan ‘yar uwar babarta ta in namiji ce za ta iya aurenta? Ba za ta iya ba. Da a ce ita ma matar taka namiji ce, Waccan ‘yar uwar babar ta mace ce. Namiji zai iya auren ƙanwar babarsa? Zai iya auren yar babarsa? To yadda namiji ba zai iya auren ƙanwar babarsa da yar babarsa ba, haka ita ma mace kar ka haɗa ta da wa ƙanwar babarta da yar babarta. In ka juya da maza ne, ba aure a tsakaninsu. To wannan da sunna ya tabbata kada a haɗa, illa ma kada salaf. To wannan hukunce hukuncen Allah ta'ala ya ce inna Allah kana ghafurar rahima. Hakika Allah ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne, sannan kuma mai rahama ne, mai jin kai ne. Kaga gafuran ala wazan fa'ul, wannan ma'aunin fa'ul kuma ma'auni ne wanda yake akwai mubalaga, akwai cika a cikinsa. Allah ta'ala kaman yanda ya hakaito mana a cikin wayannan ayoyin da suka tattaro wayanda aka haramta sakamakon nasaba, wayanda aka haramta sakamakon shayarwa, wayanda aka haramta sakamakon suruktaka, wayanda aka haramta sakamakon haɗawa. To sannan sai kuma Allah ta'ala ya yi wa ayar jela da cewa hakika shi mai gafara ne, mai yawan gafara, sannan kuma shi mai jin kai ne ga muminai a lahira a keɓe. Wa kana bil mu'minina rahima, ya kasance ga muminai mai jin kai ne. Sannan sai ya ci gaba kuma da wani haramci, shi kuma sakamakon ihsan, al-ihsan, aure. Ita kuma wannan za ta zama haram a gare ka saboda ita matar aure ce. Ai ba a neman auren matar aure. Shi yasa kowace aka gani bazawara aka yi mata magana ana so, aka tambayi waliyanta, wance fa? Sai aka ce ai an mata miji. Magana ta ne ta ƙare. To kaga wannan shi kuma a nassi ne na sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yakhutubu ahadukum ala khitbati akhihi, ɗayan ku baya nema akan neman dan uwansa, ya kuma akan auren dan uwansa. An gane abin nake nufi ai ko? Idan aka yi baiko aka karkata, waliyai ko kuma wani mutum da kansa ya nemi khiɗiba ta wata yarinya da gurin waliyanta, aka yi khiɗiba ta zama makhduba, shi kuma ya zama shine khatib mai nemanta. To wani fa ba zai zo ya nemi aurenta ba sai in yi masa izini, sai in yi masa izini. To wannan kuma matar aure ce, amma ɗaura auren akadi sahihi, wani ko ya nemi auren matar aure. To wanda duk ya nemi auren mata aure kuma ya san mata aure ce yake neman aurenta, idan fa mai ita ya kai shi kotu, batun batu ne na ayi shari'a a kai. Idan kuma ya sani, za fa iya mata ta'azir, a yi masa jan kunne kada ya kuma neman auren mata aure. To su ne wal muhsanati minan nisa, su ma sun shigo cikin muharramai. Haka nan duk da wal muhsanatu minan nisa kan izifi ne, kan hizib ne. To amma hukuncin fa a haɗe yake da wayancan. Daga inna Allah kana gafurar rahima, wal muhsanatu minan nisa ma'tuf ne akan hurrimat alaikum. Shi yasa kaga ai hurrimat ai fi'ili ne mabniyun lil majhul. Ummahatu naibul fa'il, wa banatu naibul fa'il, wa akhawatu naibul fa'il, wa ammatu wa khalatu wa banatu wa banatu wa ummahatu duka naibul fa'il. Haka wal muhsanatu naibul fa'il. Kaga duk ma'tuf ne akan hurrimat. Sai mu ce kenan naibul fa'il ne li fi'ilin mabani lil majhul wa huwa hurrimat, naibul fa'il ne na wancan fi'il. Haka wal muhsanatu minan nisa, an haramta muku matan aure, mata waɗanda akwai aure a kansu, akwai igiyar auren wasu a kansu. To wannan fa matan auren haffa na kafirai, har na kafirai ma, ba sai lalle na musulmai ba. In dai matan aure ne, ba bayi ba, ba kuyangu ba. Tunda Allah ta'ala yana faɗa mana, ya ayyuhal ladina amanu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna.
Ku jarraba su. Suratul Mumtahina, wannan imtihan din da ake musu, ku jarraba su, ku tambaye su, wannan hijirar da kuka yi dan Allah kuka yi? Shine jarrabawa. Wannan hijirar da kuka yi dan tsira da addinin ku kuka yi daga inda ba za a baku ku yi bautar Allah ba tare da tsangwama ba, zuwa inda za ku bauta wa Allah ba tare da an tsangwame ku ba? Ba kun yi ta dan wani saurayin ku da ya yi hijira kuka biyo shi dan ku aure shi ba? Ba kun yi shi ne dan wani takura da aka yi muku a can kuke so ku gudu ku bar gaban iyayenku a matsayin ku na mata, sai kuka samu dama ai ana hijira kuma kuka fake a matsayin imani ne yasa kuka yi? Shine jarrabawa. Allahu a'lamu bi imanihim. Fa in alimtumuhunna mu'minati, idan bayan jarrabawa a zahiri kuka ga su mu'minai ne, to fala tarji'uhunna ila al-kuffar, kar ku ɗauki wannan matan ku mai da su zuwa kafirai, tunda sun zama musulmai ko. La hunna hillul lahu wala hum yuhilluna lahunna. Su wayannan matan ba su kasance halal na aure ga wayannan kafiran ba, mushrikai. Wala hum, haka nan su ma mushrikan ba su kasance yuhilluna lahunna halal ga matan ba. Amma babu laifi ku aure su idan ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, ba laifi idan ataytumuhunna ujurahunna, in kun ba su sadakin su. Su wa'ancan masu matan, wa atuhum ma anfaqu, ku ba su abin da suka kashe gun auren su. Su wa'ancan kaga kai tsaye bisa aure su ba sai da suka ba su abin da suka aure su. To gun da Allah ya hana, wala tumsiku, kar ku yi riƙon aure bi ismil kawafir, da igiyar auren kafirai. Mata wanda suke da igiyar aure, kar ku yi riƙon aure akan auren su har sai an bai wa yancan mazan nasu mushrikan abin da suka kashe. Kaga idan aka ba su abin da suka kashe, sun rabu da matan kenan. To a sannan sai ku aura. Kaga ashe kenan matar da akwai ihsan aure a kanta ma in ta taho ba kuyanga ba, ba milkul yamina ba, har wa'annan ma shine wala tumsiku bi samil kawafir was'alu ma anfaqtum, ku nemi abinda kuka ciyar, wal yas'alu ma anfaqu, su ma wa'ancan mushrikan da matansu suka gudo gurin ku su tambayi abinda suka ciyar, ku ba su abin su. Dalikum hukumullah ya hukumu bainakum wallahu alimun Hakim. Wa in fatakum shay'un min azwajikum, ku kuma idan wani abu na matanku ya kubce muku, ilal kuffari, ya zuwa kafirai, fa aqabtum fa atul ladina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu. Wayannan in kuka bibiyi baya, to wayanda matan nasu suka gudu gurin su, sai ku ba su misalin abin da suka kashi. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke imani. Kaga abun kenan imani, an kulla maka imani da aiki, haka yake. Wattaqullaha alladhi antum bihi, ku ji tsoron Allah wanda da shi kuke imani. Ta yaya za ku ji tsoron sa? Ta kiyaye waɗannan dokokin. Hukunce hukunce ne na mu'amala ta yau da kullum. Wannan kada karatu ya tsawo, idan na ɗan mai da mu baya kaɗan, yarjejeniya ta Hudaybiya, Ghazwatul Hudaybiya. A wannan yarjejeniyar da aka yi da Annabi, ai akwai albunud, wannan bunud, alband, wasu sharuɗɗuka da aka sa. A cikin sharaɗin akwai wani sharaɗi na zalunci. Zaluncin farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Aliyu radiyallahu anhu ya yi rubutu, ya rubuta akadi tsakanin Muhammadun Rasulullah. Suka ce a idan ma Rasulullah mun yadda, ai ba za mu dinga ja da shi ba, ai mu ba mu yadda Rasulullah ba, an ana son ma mu tafi a goge Rasulullah, kawai a sa akadi baina Muhammadin wa Quraishi. Ali ya ce ni in goge wannan da hannuna? Annabi ya ce goge. Ali ya ce yayi masa girma abu a ce na goge Rasulullah. Su kuma suka ce ba za a ci gaba da rubutu ba sai an goge Rasulullah, tunda da sun yarda Rasulullah ne da ba a zo wannan ba, da sun miƙa wuya.
Annabi ya ce a nuna masa shi ya goge gurin, tunda shi la yaqra wa la yaktub, rasulun ummi, ummi ne, baya rubutu baya karatu, amma ya zo da abin da ya gagari masu rubutu masu karatu, tare da yutuma, maraitaka, yatimul ab qabla wilada, tun kan a haife shi ya rasa mahaifinsa, maraya, kaga alama ce ta rauni da babu. Yatimul um, maraya na mahaifiya, wa huwa fi sinni sitti min al-umri, yana shekara 6 na rayuwa, ba mahaifiya, kaga ba wanda za su dafa masa. Amma yaron da ya taso da irin wannan maraicin da rashin gata, ba mahaifi ba mahaifiya, aka kai shi ƙauye, ya taso a cikin sahara, sai ya zo da wani littafi, kalle shi nan muna karantawa, kalli wani hukunci yanzu da muke karantawa. Shi fa ya zo da wannan littafin wanda baya rubutu baya karatu, alama ce cewa ba a gun wani malami ya me ba ya koyo, alama ce ba karantawa ya ba, dan bai iya me ba karatu, amma sai ya zo da shi. Kana jin zubinsa, da mutum da aljan in suka taru su taimaki juna, da su zo da misalin sura kaman inna a'tainaka al-kautsar, ba za su iya ba. Wasu duk sun yi attempting sun samu fashan, amma ga maraya a cikin sahara, an raine shi a ƙauye, ya rasa duk wani gata da zai dafa masa, ba a san malaminsa ba, ba za a taɓa nuna ya tafi ɗaukan karatu ba, ba a san shi ba, bai je ko ina ba, a nan cikin saharan a nan ya taso fa. Kawai aka jiran nan ya zo da ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, ikra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Yana fawasil din ka ka ma ma. Aka ji ya zo da wani zubi. Larabawan suka kasa kunne suka ce wannan ba waƙa ba ce, mun san waƙa, wannan ba bokanci ba ne, wannan ba kaza, wannan menene haka? To Jibrilu ne yake zuwan masa daga Allah ne, Allah ne ya bashi gaba ɗaya. Kuma wannan shine tushen imani, al-imani bir rusul, al-imani bil kutub. Allah ne ya aiko shi, littattafan kuma daga Allah suke. Ka ji wani zubi, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa. Wanda bai je makaranta ba, bai iya rubutu da kare, ya zo da wannan daga wane ne? Daga Allah ne, wahayi. To saboda haka shi a matsayinsa na ummi martaba ce da daraja. Kai ko idan baka iya rubutu da karatu ba kaskanci ne, shi ko abunsa daraja ce. Saboda da ya iya rubutu da karatu sai a tuhumce shi ɓuya yake ya me ya karanto. Kuma bai iya karatu ba da rubutu ba ka ce zuwa yake yana muraja'a kar ya manta. A shi karatunsa sanu ƙuri'uka ne falatansa, mu za mu karantar da kai ba za ka manta ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Sannan nasa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Nasa shi haka ne, kar ka tsaya wahalar da kanka motsa, la tuharrik bihi lita'jala bi, a'a inna alaina, Allah ya ce yana kan mu, nauyin mu ne, jam'ahu mu tattara maka shi a zuciyarka, wa qur'an nazala bihi ar-ruhul amin. Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idni man? Bi idnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra. To kaga wannan duka Jibrilu ne kawai yake kawo masa, ba kuma karatun yake zuwa ya muraja'a ba, amma duk sanda zai bujiro zai zo da shi. Waye ya tattara masa shi a zuciya? Waye ya karantar da shi? To ba zai manta ba. To dan ka san kuma daga Allah ne sai ya ce illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ne ya so. Kaga shi ma ya kawo aya. To kuma da ayoyi abasa wa tawalla an jahu al'ama, zaka san ba daga shi ba ne. Dan wannan itab aka yi masa, fada aka yi masa da jan hankali, ya kuma kawo aya. Da kuma zancen cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil laqata'na la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu. To kaga duk wannan zaka ga ai kaman kansa za ta juya, amma ya kawo shi. Da kuma la in asharakta la yahbatanna amalu, kana yin shirka aikin ka lalacewa zai. Kaga kansa ma fake duk ya kawo shi saboda daga Allah ne. To wannan a matsayinsa na ummi ya kasa goge wannan gurin. To a dai a cikin sharaɗin a gurguje, idan su sun yi hijira, musulmai sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, Bayan alkawarin Hudaybiya, Annabi zai ɗauki musulmi ya mai da shi gun mushrikai. Amma idan wai musulmi ya yarda shi kuma ya gudu gun mushrikai, mushrikai ba za su dawo da shi ba, ya sha. Kun ga zalunci ba? Duk mushrikin da ya musulunta ya zo gun Annabi, a sharaɗin Annabi, ka yadda za ka dawo da shi? Ya ce na yadda zan dawo da shi. Duk musulmin da ya gudu kuma ba za a dawo da shi ba. Su Sayyidina Umar ya ji abin da ya yi masa kaushi a zuciya, har sun fara maganganu. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, ku bi sannu, ba matsala, ai in an shiga musulunci ba a ridda illa nadira. To haka aka dinga yin hijira, Annabi ya ɗau mutum ya ba da shi, a dawo da shi. A take ma kafin a bar gurin, sai da wani ya lallaɓo da sasari a kafarsa daga Makka ya yi hijira, ya zo ya samu Annabi a gun Hudaybiya. Aka gashi a hannu, ya ce shi Annabi zai bi. Annabi ya ce, a tun daga nan zan fara cika alkawari, ku zo ku karɓe shi. Musulmi ne ba, aka karɓe shi aka mai da shi. Ana nan ana nan wani ya musulunta, Abu Basir. Abu Basir yana musulunta ya je gun Annabi. Sai ga mushrikai an tura su daga Makka su je su karɓo Abu Basir. Suna zuwa, Annabi ya ba da shi, ya ce a mai da shi. Ana tafiya da shi a jeji, ya samu da hila ya karɓi takobin ɗaya daga cikin masu sa shi a gaba, ya bugi ɗayan ya yadda shi, ɗayan ya arce a guje. Da ya tashi sai bai koma Madina ba, sai ya koma can gefen Madina ya sa sansaninsa. Kaga da yanzu bai koma gunwa ba, gun Annabi. Haka suka je suka ce wa mushrikai, Annabi ya cika alkawari, ya ba mu shi, kwacewa yayi. Yanzu kuma da ya koma, mun koma mu karɓo shi, an ce bai koma ba. Kaga ya samu wani guri. Yana samun gu da ya zauna. Duk wanda ya musulunta yanzu ba zai tafi gun Annabi ba, sai ya tafi gun Abu, ya zai je gun Annabi ya bai'a, sai ya zarce gun Abu Basir. To kuma sai suka datse hanyar da mushrikai suke shigewa daga Makka su tafi ina? Sham, su yi fatauci. Kaga yanzu an tare musu hanyar business ko? Idan sun zo shigewa, Abu Basir ba su da abinci a jeji. Ya haɗa gang, ya haɗa runduna ta musulmai wanda suka yi hijira daga Makka, suka ƙi su je gun Annabi, suka tafi gunsa suka tare, sai su ƙwace abincin mushrikai su ci. To mutuwa za su ba, tunda a jeji suke. Kasuwancin mushrikai ya samu tasgaro. Da kansu suka zo suka roki Annabi a janye wannan sharaɗin. Mun yadda duk wanda ya musulunta ya zo gurin ka ya zaman sa, ba ya tafi gun Abu Basir ba. Abu Basir tayan mana da hankali yake. Kuma Abu Basir ma ka kira shi da tawagarsa su dawo gurin ka, su zauna ku zama mu, su ban mana hanyar kasuwa. To kaga Abu Basir aka yi janyo wanda suke tare, aka dawo gun Annabi. Ya kaga sharaɗin da aka yi haƙuri, kaga yanzu gashi sun yi ƙarfi. To kaga wannan ɗaya daga cikin irin zalunci ne da aka sa na sharaɗin mai Hudaybiya. Gashi kuma a ƙarshe da aka yi haƙuri an samu mafita. To wannan wal muhsanatu minan nisa, wa'anda suke katangaggu daga mata, annan mushrikai ma, illa ma malakat aymanukum, sai abin da hannunku ya mallaka na kuyangu, wannan ba komai bayi ba. Kitaballahi alaikum, wannan kuma hukunce hukuncen littafin Allah ne akan ku. Wa uhilla lakum, to daga nan kuma an halatta muku ma wara a zalikum, abin da yake ba wa'yancan ba, shine ma wara a zalikum, abin da yake bayan wa'yancan da aka lissafa. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, duka wannan ma wara da kuma har aka bai wal muhsanatu minan nisa. To ma wara a zalikum, abin da ba wa'yancan ba, an halatta muku shi. An tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyarku ta sadaki. Muhsinin, ku sanda kuke neman su kuna masu kamewa ga barin alfasha, zina. Gaira musafihin, ba kuna rikarsa a matsayin dadiro ba. As-safah zina ce ita ma. Musafihin mazinata wanda za su samu sadaka, kamar wannan friend marriage da ake, amma ƙasashen rainon Faransa sun fi irin francophone, anglophone ba a fiye samu, amma francophone, ƙasashen rainon Faransa, za ka ga da saurayi da budurwa abokai ne a gidansu, kowa an sani. Za ta je gidansu gurin abokinta ta zo, za su zauna a ɗakinsa, iyayensa sun sani, iyayenta sun sani. Shi ma zai je gidansu, za su shiga ɗakinta, iyayenta sun sani abokinta ne, sun san shi da kamar yadda kake aboki da aboki. Su a francophone suna yi wannan. To kaga a irin wannan sai a ɗauka bai ɗaya, ko har ba bacci suna yi a ɗaki ɗaya. Za ta zo gidan su yi bacci da ɗanka, ko ɗanka ya je gidansu su yi bacci da ‘yan wasu a ɗaki ɗaya, wai sai a ce me abokinta ne, har a irin friend marriage. To irin wannan ka rikar dadiro ta zama dadiransa, da Hausa kenan dadiro, da ita aka san shi, da ita aka san shi, shi ma da shi aka santa.
In ka ganta ka gan shi, in ka gan shi shi ma ka ganta, tare suke moving, amma fa ba aure aka yi ba, shine gaira musafihi, ba kuna masu riƙan daduro da su ba. Wannan fa mastamta'atun bihi min hunna, abin da kuka ji daɗi da shi daga gare su na matotarsu, fa atuhunna ujurahunna, ku ba su ladan su faridatan, a matsayin sadaki, a matsayin farilla daga Allah. Wannan shi ya gwada as-sadaqu haqqul farj, sadaki shine wannan haƙƙin. To sannan wannan kuma 'yan Shi'a Rafida suna kafa hujja da auren mutu'a. Wannan rusasshen abu ne, ya isa bam ɗin rusa shi. Ijma'in malamai da al-Imam al-Qurtubi ya hakaito, malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan haramcin auren mutu'a. Tsayanan ya isa hujja kawai, ba sai an ta kawowa ba, kawai tsayanan ya isa hujja. To wala junaha alaikum, ba laifi akan ku, fi ma taradaitum bihi, cikin abin da kuka yarjejeniya da shi, min ba'dil farida, bayan kuma farilla ta sadaki. Za ku iya wani kuma yarjejeniya, cewar bashi, cewar ta rage ma kaza, cewar ga wannan sadakin ka biya yanzu ko kuma ka biya nan gaba, wannan yarjejeniya. Inna Allah kana aliman hakima, hakika Allah ta'ala mai ilimi ne kuma mai hikima. Daga cikin iliminsa da hikimarsa ya hukunta muku wayannan hukunce hukuncen da iliminsa da hikimarsa. Akwai hikima, akwai ilimi cikin wayannan hukunce hukuncen. To insha Allah nan ita ce kan gaba, za mu tashi a haɗuwa ta gaba in Allah ta'ala ya nuna mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.